Da ɗumi-ɗuminsa, wani ɓarawo ya sha duka da mari a hannun mutanen kasuwar Farm Center da ke jihar Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending na mutanen jihar Kano, ko kuma dai mu ce mutanen kasuwar Farm Center da ke jihar Kano, inda suka ɗauki doka a hannu bayan da suka kama wani ɓarawo ya saci wayoyi, inda dai suka masa jini da majina suka haɗa masa jikinsa, inda dai kuma aka samu wasu inda suke ɗorawa a shafukansu na sada zumunta na TikTok. Masu sauraron mu, ba san dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kaka mana fa. Shi bana wa dan bulan an yage.
Gaskiya dai in aka lalata mun ƙofa sai an biya.
Waye zai biya ka? Wani abba waye zai biya ka? Kan waye sa ka bari ya za a shafa? A wallahi ga mutum shi ne, wallahi sai sun kashe shi.
Wallahi sun kashe shi.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare shirin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda 'yan kasuwar Farm Center suka ɗauki doka a hannu bayan da suka ragargaje wani magidanci bayan da ya shiga kasuwar Farm Center domin ya yi sata, inda kuma dai aka kama shi da wayoyi a hannunsa ƙirar iPhone. Inda a yanzu dai wannan fayafayen bidiyoyi su ne suka faɗa cikin cakwakiya a masana'antar TikTok. Bayan da wasu mutane kuma suke ta magana, musamman ma 'yan comment section suke magana akan cewar gaskiya 'yan kasuwar Farm Center bai kamata su ɗau wannan doka a hannu ba. Abin da ya kamata su yi, su kai wannan magidanci police station. Bai kamata su ɗau doka a hannunsu ba. Masu sauraron mu, kuma sai ku yanke hukunci ko kuma dai ku faɗi me ya kamata a yi kafin wannan mutumi ya sha duka. Abin da ya kamata yi, ni dai a ra'ayina, abin da ya kamata 'yan kasuwar Farm Center na jihar Kano su yi kawai su kai shi ga hukuma. Bai kamata su yanke hukunci a hannunsu ba. Amma ku bari mu ji ta bakin ku. Masu sauraron mu, sai ku faɗa mana ra'ayoyin naku a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.